الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sani, muna tare a cikin wannan sura mai albarka, a suratu Sharh. Mun fara fassara waɗansu ayi daga ciki. Muna kan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Wa rafa'na laka dhikrak", wanda nan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, ya ɗaukaka ambato na manzo Allah sallam, ya sanya mai a kyakkyawan yabo saboda abin da ya yaɗu cikin duniya gaba ɗaya na ambatan shi, sannan da wannan Alƙur'ani da ya saukan mai, wanda karama ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka sanya mutane an cusa musu wannan abin ta yadda idan ba sun faɗi sunan shi ba sallallahu alaihi wasallam, hankalinsu baya kwanciya. Wanda duk wannan yana nuna mana matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan surar daman ta zo ne don ta ƙara wato nuna mana na baiwa daban-daban da Allah Maɗaukakin Sarki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan muka duba tsakanin suratu Duha da suratu Asharh, za mu ga akwai kyakkyawar alaƙa. Kamar wannan suratul Asharh, alam nashrah laka sadrak, ta zo ne ta cika waɗansu bayanai da aka ambata a cikin suratul Duha. Mun faɗi wurare daban-daban da suke nuna mana gwama a sunan Allah Maɗaukakin Sarki tare da sunan annabinsa sallallahu alaihi wasallam, kamar lokacin kiran sallah, kamar iƙama, kamar lokacin tahiya idan muna yi sallar Juma'a kan mambari, za ka ga liman yana gwama waɗannan sunaye biyu. Hakanan lokacin sallah ta ƙarama da babbar sallah, da kwanakin da ake ce musu ayyamu tashriq, a waɗanda kwanaki uku kenan na idan an sauko daga Arafa ranar 11 da 12 da 13, da ranar Arafa kanta, da kuma lokacin ramil jimar, shine jifan shaidan da Hausa suke cewa, da tsakanin Safa da Marwa, da lokacin da za a ɗaura aure, da babu wani wuri da za ka duba ko gabas ko yamma sai ka ji duk wanda zai ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ta yadda kalmar shahadar wato musulmi ba za ta yi ba sai ya haɗa waɗannan sunaye guda biyu. To wannan kuma, kamar yadda na gaya mana, aya ce da take nuna matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Sabit daga cikin yaban da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin baiti wanda yake kunsar wannan ma'ana, inda yake cewa: "Agharru alaihi bin nubuwati khatamu min Allah maimunun yaluhu wa yashhadu wa damma ilahu." Nan shine shahid: "Wa damma ilahu isman nabiyyi ma'a ismihi." Allah maɗaukin sarki ya haɗa a sunansa tare da sunan Annabi sallam, shine wa damma ilahu isman nabiyyi ma'a ismihi idza qala fi khamsil mu'adhdhin ashhadu, lokacin da mai kiran sallah yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ce mana fa inna ma'al usri, al'usr shine shidda, tsanani. Lallai shi tsanani da muke gani To yana tare da yusran. Yusr shine suhula, yana tare da sauƙi kenan. Wannan faɗin a Larabci suna ce mata fa'ul fasiha kenan, lanna tufsihu an kalamin muqaddar, wato wani magana da aka kaddara tana gaya mana wannan maganin mece ce. Ina fata mun gane. Sannan Allah ya kawo ta'kid, ya ce inna ma'al usri yusran. A lallai wannan wato tsananin sai ka samu talle tare da shi akwai yusran. To kuma irin waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da gaskiya za su kwanta wa ɗan adam da hankali, musamman a idan ɗan adam ya shiga rayuwa ta rashi, rayuwa ta tsanani, rayuwa ta damuwa. Idan yana wato tuno irin waɗannan ayoyi, sai ga Allah maɗaukin sarki ya sa hankalinsa ya kwanta, sannan ya samu kwanciyar hankali matuƙa. Ya sa wani daga cikin malamai yake ambata wasu baiti biyu na waƙa, yake cewa idza daqat bika dunya, wato idan a duniya ta ma kunci, ka rasa inda zaka sa kanka, yake cewa to fakkir fi Alam Nashrah, ka tuno wannan sura Alam Nashrah, ga abubuwan Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikinta na tarerayenmu da kuma kwantar da hankali. Ya ce fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Yake cewa fa usrun bayna yusraini, kaga an sa al'usr tsanani guda ɗaya, baina yusraini tsakanin sauƙi guda biyu. Kaga tabbas kam wannan sauƙin guda biyu zai rinjaye wannan tsananin guda ɗaya. Shine mata tadhkuruhuma tafrah, duk lokacin da ka tuno haka sai ka ji farin ciki a cikin rayuwarka. Kuma ita daman rayuwa haka take, a jibilat ala kadarin wa anta turiduha safwan min al akdar, ba zai yiwu ba. An sa ta ne sai wannan tsananin ya shafi mutum. To kuma kana so ya kasance ka zauna haka nan ba wani ibtila'i ba jarrabawa, kaga haka ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya ce laqad khalaqana al-insan fi kabad. Duk za ka ga kullum a cikin a buga nan a buga can, tun daga wato aka ce an haifi mutum, tun daga yaranta har a zo a girma, duk za ka ga kullum dai ana cikin ibtila'at da masa'ib. To amma fa tare da wannan za ga akwai sauƙi da yawa Allah maɗaukin sarki yake kawa. To shine nan a waɗansu daga cikin malamai, kama ana jingina magana izo Al-Hasan al-Basri, yana cewa lokacin da wannan ayat ta sauka, wato manzo Allah sallam ya ce abshiru, wato yana muku bishara, faqad ja'akum al-yusr, Allah madaukakin sarki ya zo da sauƙi, falan yaghluba usrun yusrain, ba zai taɓa yiwa a ce tsanani guda ɗaya ba yaron jayi a wato sauƙi har guda biyu. Nan za ka ga wato ibara ce, kalima ce da za ka ga ta yi yawa ana faɗanta ko da yaushe, lan yaghliba usrun yusrain. Sun ɗauko ne daga cikin waɗannan ayoyi guda biyu, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Da aka ce al'usr guda biyu, aka kashi al-mu'arraf, aka ce al-mu'arraf, kaga an sa mai alif wallam. To idan aka sawa abu alif wallam irin wannan, za mu ga al'usrul awwal huwa nafsuhu athani. Ina fata mun gane, tunda an ce al'usr al'usr a wuraren da ya zo guda biyu gaba ɗaya dai wannan tsananin shi kaɗai ake nufi. Amma da aka ce usran aka kashi bisa nakira, kaga ana nufin wato ana nufin yusran shi da aka kashi a nakira, ana nufin kaga nan daban can daban. To kaga a nan aya sun ɗauko cewa al-yusru huna yusrani, sauƙi guda biyu ne. Sannan al-usru huna usrun wahid, sauƙi ne wato tsanani ne guda ɗaya. Shi yasa suka ce lan yaghliba usrun yusraini. Ina fata mun gane. To shi yasa hali na tsanani, duk lokacin da aka shiga tsananin, aka shiga tsananin, zaka ga lokacin da zai kai matuƙa, to lokacin sauƙi yake biye da shi. Shi yasa suke cewa wa aqrabu ko ma yakunu al-mar'u min farajin idha ya isa, wa aqrabu ma yakunu al-mar'u min farajin idha ya isa. Wato mafi yawa zaka ga babu lokacin da yaye fitintunu da musibu yake zuwa mutum sai lokacin da aka shiga gumurzu, abin ya tsanani, kake kama fidda rai cewa ba wani sauƙi da zai zo, sai ga Allah madaukakin sarki ya kawo saukin.
Yake cewa falarubba nazilatin ko yadiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraju. Yake cewa kamulat falamma istakmalat halaqatuha furijat wa kana yadhunnuha la tufraju. To haka abubuwa suke, zaka ga abu yayi tsanani, an shiga gumurzu, ƙarshe kana gani ma kamar babu sauƙi, to sai ƙarshe Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙin.